Har yanzu wallahi mutanen Zamfara ba su daina haɗa kai da barayi ba. Yanzu nan da nake magana da kai, akwai wani mai gari da yake hannuna. Abun da ya yi shine, mu mun samu labarin za a shigo da makamai cikin dare. Na tashi ni kwashi NCPG, ni kai su cikin wani daji, ni ce su kwanta a nan, kasu tashi. Na saya musu abinci, na yi komi, kansu yadda wani ya gansu. Suka kwanta. Cikin dare, misalin ƙarfe 12:30 zuwa ƙarfe 1, sai ga barayin nan sun zo. Da suka zo, NCPG suka tare su. Da suka tare su, sai ɗaya daga cikin direbobin waɗannan motocin da suke ɗauke makamai sai ɗauki handset ɗin, sai kira wannan mai garin: "Ga fa NCPG sun tare mu fa." Ya ce, "Kar ku ɗaga daga wurin, kar kuma ku buɗe motocin nan, kar ku bari su yi wani abu, gane nan zuwa." Da ya zo, sai ya zo da mutane kusan 150, kowane su riƙe da makami. Suka ce ba uban da ya isa ya sace motocin nan. Kuma yan CPG sun ce sai sun binciki motocin nan, to yana rantsuwa da Allah za a mutu. Yara na suka kira ni, suka ce mai ga abin da ke faru. Sai na ce musu, to ina jin ma abin yadda yake magana daga bayan handset ɗina. Sai na ce musu to su bar su su wuce. Sun ce dai sun san shi ko sun san mai gari ne? Suka ce eh, har gidan shi sun sani. Nace to kuma shi, saboda in kun ce za ku hana su, za su kashe ku. Takwas ne, su kuma kusan 150, da shi 151. Suka tafi. Safiya ta yi, muka je muka kamo wannan mai gari. Da na kamo shi, har shi mai girma gwamnati samu labari, ya ce a kawo mai shi, yana son ya kai shi. Tun da nake a rayuwata ban taɓa ganin fushin mai girma gwamnati sai ranar. Ya yi mishi tambayoyi, ya ce ai gaskiya wannan abin da ya shedan ne ya sa shi. Mai girma gwamnati ce ba za mu yi da shedan ya sa shi ba, sai in zai kawo shedan ya tabbatar muna da cewa shi ne ya sa shi. Don haka motocin nan da suka gudu da makamai, ya tabbatar da ya bi su an dawo da waɗannan makaman. In ba haka ba, to zai je gidan yari. To kaga har yanzu dai irin haɗin kan da ake samu daga wurin jama'a a yi maganin wannan abin da ke faruwa, har yanzu wallahi muna da mutane da suke ma wannan al'amarin da gwamnati ke yi take musu zagon ƙasa, kada a ci nasara su dai. Ba abin da gwamnatin Zamfara ba ta yi ba na cewa an kawo zaman lafiya. An ɗauki CPG, an yi musu training, an ba su makamai.